Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Tofa, a yanzu haka zazzafan martanin malaman addini a yanzu haka akan wasu abubuwa da aka fito da su a wato maulidi, musamman ga takuta. Wanda babu shakka kasancewa ba tun yanzu wato wasu malamai ke wato haramta maulidi da kuma takuta ba. Sai dai wato tun a lokacin wasu wato waɗanda suke maulidi suke ganin wato suna yin abu ne wato na daidai, da waɗanda suke yin takuta suna ganin abu ne wanda suke yi na daidai, wanda kuma suke ganin cewa wanda suke haramta masu maulidi kamar ba su damu da addini ba ne. Sai ga shi wato a yanzu haka wasu abubuwa da bai dace a addinin Musulunci ba ana yin su a yanzu haka, wai kuma ana ganin hakan wato addini ake ƙara wato girmamawa. Wanda babu shakka mai sauraro, irin wayannan abubuwa da wasu mata ke yi a takuta ya saba wato shari'a addinin Musulunci, wanda babu shakka irin wannan ta'ada bai kamata a dinga ganin wato 'ya'yan wato musulmai suna aikatawa ba. Wanda mai sauraro dai idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Wannan babu shakka irin wannan ta'ada da irin wayannan mata ke yi a cikin wajen takuta ya saba wa addinin Musulunci, musamman wato irin fitowa da suke suna rawa wadda bata dace ba, wadda irin wannan rawa ko a wato coci da ake bautar gumaka su ne suke irin wayannan rawa, amma a ce wato addinin Musulunci ake yi irin wayannan abubuwa, wanda hakan ne sa wato a wannan lokaci malaman addinin suka fito suna wato zazzafan martani game da wato masu maulidi da kuma masu takuta. Wanda babu shakka mai sauraro, a iya abubuwan da muka lissafo ma, kai kanka na san akwai wasu abubuwa da yanzu haka ake yin sa wajen maulidi da kuma wajen takuta wanda kuma bai dace ba. Sai dai kawo wato har yanzu wasu ba su gane cewa ba abu mai kyau suke aikatawa ba, musamman irin wayannan rawa da bai dace ba, wanda babu shakka bai kamata a ce addinin Musulunci ake yi wa ake yin wato irin wayannan abubuwa ba. Duk da wato a yanzu haka mai sauraro wato malaman na ci gaba da suka game da masu irin wayannan abubuwa, amma abin kamar karuwa ke ci gaba da yi a wato masu gabatar da maulidi da kuma wato masu takuta. Mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta, Allah kuma ya shirya su, ya ganar da su wato hanya ta madaidaiciya akan irin wayannan abubuwa da suke shigo da shi cikin addini kuma wanda ya saba wa addinin Musulunci. Musamman 'yan mata wanda suke fito da wasu abubuwan da ba su dace ba. Sai dai fa ba wai iya matan ne suke aikata irin wayannan abubuwan ba, ko a mazan ma akwai wanda suke aikata irin wayannan abubuwa wanda ba su dace ba a cikin addinin Musuluncin. Mu dai mai sauraro nan muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafa da shi a cikin labaran namu. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kar ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.